Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Har yanzu muna cikin sabon littafinmu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi, ne kuma mai kawo muku shi yau da kullum Yusuf. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana comment, ku danna mana liking da alamar ƙararrawa da zaran mun ɗora muku. Bismillahirrahmanirrahim. A lamari jarumi Ansar kuwa, bayan ya yi nisa yana ci gaba da tafiya har ya isa ƙarshen dutsen da yake kai. Sai ya nausa cikin daji har ya sake yin tafiya mai nisa, sai da ya iso gaban wata ƙorama, sannan ya tsaya shi da dokin nasa suka sha ruwa. Ansar ya fara zuba ruwa a jikinsa saboda jiƙewa da ya yi da gumi. Yana cikin wannan hali ne ya tuno da iyayensa da 'yan uwansa gami da abokanansa waɗanda ya sa tuni wasu sun mutu, wasu kuma sun zama bayi. Sai ya fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. A can sansanin da dakarun su Mamen suka yi kuwa, matakin shugaban dakarun na zaune a ƙofar tentinsa ana yi masa magani a raunukan da ya ji a jikinsa. Sauran dakarun hadimai maza da mata suna cin abinci da shan ruwa. Su kuwa bayin da aka kamo a ƙauyen su Ansar an watsar da su a gefe guda, an daddara su da sarƙoƙi, ga matuƙar gajiya a tare da su, kuma ga ƙishirwa da yunwa, sai haɗiyar miyau suke yi, amma babu wanda ya tausaya musu. Daga can sai shugaban dakarun ya fito daga cikin tentinsa, ya kalli jama'arsa ya ga suna ta ciye-ciye da shaye-shaye, kuma ya kalli bayi ya ga halin da suke ciki, sai ya kira wani badakare ya ba shi umarni a ciyar da bayi kuma a ba su ruwa. Nan take wasu kuyangu suka fara cika wannan umarnin shugaban dakarun. Ya je ƙofar tentinsa, Kamzar ya tsaya, Kamzar ya miƙe da sauri ya risina gare shi. Dama an gama yi wa raunukansa magani, sai mai yi masa maganin wata kuyanga ta miƙe da sauri ta ba su wuri. Shugaban dakarun ya dubi Kamzar ya ce, Saboda me ka bar bayin nan da ƙishi da yunwa, alhalin ka san cewa Gimbiya ba ta so a kai mata bayi a rame?" Kamzar ya ce, "Tuba nake ya shugaba, ai raɗaɗin ciwon jikina ne ya sa na sha'afa." Shugaban dakarun ya ce, "Me take faruwa ne har yanzu dakarun da suka tafi kamo wannan yaro da ya kashe mana jama'a da yawa har yanzu ba su dawo ba?" Kamzar ya ce, "Ya shugabana, yaron nan fa ba ƙaramin hatsabibi ba ne, wataƙila sun kasa kama shi ne. Ka ba ni dama ta biyu na je na kamo shi yanzu ya shugabana." Shugaban dakarun ya yi murmushi ya ce, "Idan ka sake tarar yaron nan kuka yi gaba da gaba, sai dai gawarka ta dawo, dai gawarka ta dawo babu rai. Dakarun su dawo su gani, idan har ba su iya kamo shi ba, to sai dai na je da kaina na kamo shi." Shugaban dakarun na gama faɗin hakan, sai aka hango waɗannan dakaru guda 1000 da suka tafi kamo Ansar sun dawo suna durfafo sansani. Shugaban dakarun da sauran jama'arsa suka ƙura wa dakarun 1000 idanu har suka ƙaraso gare su, duka suka zube ƙasa bisa gwiwoyin jikinsu sanyaye, kuma kowannensu ya sunkuyar da kansa ƙasa, aka rasa wanda zai ɗago kai ya kalli shugaban dakarun. A cikin fushin shugaban dakarun ya daka musu tsawa ya ce, "Ku ba ni labari, me ya sa ba ku dawo tare da yaron da na ce ku kamo mini ba?" Babban cikin dakarun 1000 ya miƙe tsaye ya fuskanci shugaba ya ce, "Ya shugabana, dokin wannan yaron na musamman ne, duk ya fi dawakanmu ƙarfi, gudu, kuma ya tsallake wani rami mai zurfi da faɗi wanda dawakanmu suka kasa tsallakewa. Hakan ya sa dole muka juyo da baya." Ko da shugaban dakarun ya ji wannan batu, sai ransa ya ɓaci, ya kurma uban ihu. Kawai sai ya nufi inda dokinsa yake, ya kwance dokin daga dirkar da aka ɗaure shi, ya ɗauko siddi da kansa ya ɗaura masa, Ya kama ya hau ya zaburi dokin da gudu zuwa cikin daji bisa burin kamo Jarumi Ansar. Al'amarin Jarumi Ansar kuwa sai da ya daɗe zaune a wannan wuri da ya tsaya yana ta rusa kuka, sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Nan fa ya fara tunani da saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa. A zuciyarsa ta ce da shi ya kashe kansa kawai ya huta da takaicin duniya tunda ya rasa komai da kowa nasa. Wata zuciyar kuma ta ce da shi, shin ka manta ne da cewar Sazina tana raye a tsare a hannun waɗannan azzaluman mutanen? Shin ba za ka yi tunanin kuɓutar da ita ba ne kada wani ya aure ta bisa dole? Sai ku ci gaba da biyo mu, ku mana subscribing, ku mana liking da comment domin ci gaba da kawo muku sabon littafinmu mai suna Gimbiya da Bawa. Mun gode.